Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. To, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Coin Telegraph, inda suka kawo labarin cewa wannan CEO na Binance, wato CZ, ya gargaɗi wannan founder na wannan coins na Tron mai suna Justin Sun dangane da abin da ya aikata na amfani, inda ya yi depositing na TrueUSD, wato TUSD, ya kwashi wannan coins na Sui token a launch pool, inda ya saba wasu dokoki na ita exchange ɗin ta Binance ɗin. Sakamakon haka ne shi wannan CEO na Binance ɗin yake gargaɗarsa, inda shi kuma ya fito ya ba da haƙuri, ya karɓi laifinsa, ya bayyana cewa ya haƙuri, ya aikata laifi, amma a ya haƙuri, zai gyara gaba. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta America mai suna Security and Exchange Commission ta ci taron wannan exchange ɗin mai suna CoinMe tara na dala miliyan 4 sakamakon yaudarar investors da suka yi lokacin da aka yi ICO na wannan coins ɗin mai suna Offtake, wato Initial Coins Offering. Sakamakon haka ne aka ci taron su dala miliyan 4. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Ethereum Layer 2, wato Arbitrum, a yanzu transaction da ake a kan network nasa ya ma zarce na transaction da ake a kan Ethereum network, wadda lallai wannan coins ɗin ya samu karɓuwa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wani banki na China da kuma Qatar National Bank sun yi haɗin gwiwa, inda za su na transaction a tsakaninsu na juna, wato don ƙarfafa kasuwanci a tsakaninsu, inda za su yi amfani da Ripple Network, wadda wannan babban nasara dai ga shi Ripple Network ɗin ma da kuma kasuwar crypto ma baki ɗaya. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa babban kasuwanci, wato babban hannun jari na Binance, yana haɓaka duk da yanayin matsin lamba da suke samu daga America na yanayin kunno musu wuta da suke yi a kan abin da ya shafi regulating na yanayin yadda suka kunno wuta ma wannan exchange ɗin. Amma exchange ɗin da yanayin hannun jarinta da kuma kasuwancinta yana haɓaka ba daidai gwargwado. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin wannan ƙasar ta Argentina fa ta juya zuwa kuɗin China, wato yuan, don inda suka rage amfani da dala, wadda yanayin ajiye dala a ƙasar ma ya ragu, wadda za su ke amfani da dala wajen hada-hada na shigo da kaya, za su na amfani da kuɗin China wajen shigo da kaya zuwa ƙasarsu, wadda suka rage yi da dala. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka ƙara kawo labarin cewa shi ma dai bankin Rasha yanzu ya yi replacing na dala da wannan coins na yuan, wato ya maye gurbinsa, inda yanayin hada-hada da kuɗaɗe da dala ya ragu a ƙasar sosai sosai, yadda dai ana ta juyawa ita wannan dala dai ana ta juya mata baya. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan CEO na CTO na Ripple ya yi fito ya caccaki waɗanda suke ikirarin cewa Ripple Ledger centralized ne ba decentralized ba, inda ya fito ya yi martani, ya nuna cewa Ripple decentralized ne, ya ba da dalilansa. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan whales ɗin da suka kwakwashi Shiba Inu, wadda ya kai ƙwaya biliyan 195 a 2021, inda aka ga a lokacin kamar sun yi asara, sun yanzu sun samu riba wadda ya kai dala 864,000 a wannan coins ɗin na Pepe, sakamakon ɗan irin motsi da wannan coins ɗin ya yi, wadda har yanzu dai ba su saki coins ɗin ba, kuma coins ɗin ya ɗan ƙara motsawa ba laifi. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato Shiba Army sun babbake Shiba wadda ya kai ƙwaya biliyan 3 da miliyan 200 da miliyan 260 a cikin April, wadda lallai su ma sun yi ƙoƙari, suna taka muhimmiyar rawa su ma Shiba Army wajen ganin a tada coins ɗin nan tare da su, wato a gudu tare a tsira tare. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe yanzu ya shiga top 110 coins, wanda ya kai all time high nashi, wadda ya ba da riba da kusan 1000% a cikin sati 2, wadda lallai wannan coins ɗin yana motsawa. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin Cewa bayan ɗan motsi da Bitcoin sai a watan April ɗin nan ya ba da riba da 2.8%, wadda idan ka kwatanta da watan baya kawai 2% ya ƙara a kan price nashi na riba, wadda ya shiga wannan wata dai kusan ba daɗi, inda ya zuba har ma ƙasa da har ma ya zuba zuwa dala 28,000, wadda ake tambaya shin zai motsa ne a wannan wata ko kuma zai zuba ne. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wani coins da aka yi wanda aka kwaikwayi coins na Shiba Inu ya shigo kasuwa da ƙafar dama, inda daga shigowar shi kasuwa ya ba da riba da kaso 111, wadda lalle wannan coins ɗin ya yi ƙoƙari. Wani coins mai suna AI Shiba, wadda wannan coins ɗin yana da kyau sosai sosai, wadda nan Benjamin yake magana yake cewa wannan coins ɗin, wadda coins ɗin yana kan network ne na Arbitrum, wadda wannan coins ɗin, wadda Arbitrum kuma an sani iyakan blockchain ne na wato Ethereum, wadda yana Ethereum layer 2 ne, wadda kuma ga wannan coins ɗin shi yana kan network ɗin ne ma na Arbitrum, wadda lalle wannan coins ɗin yana da kyau sosai sosai, inda shi wannan Benjamin har ma yake maganar cewa ko zai iya zama Pepe na biyu, wato coins ɗin nan na Pepe fa yanzu ya shiga ana ta maganganunsa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa analyst sun bayyana cewa yanayin pattern da chart da Ethereum yake nunawa akwai yiwuwar ya zuba zuwa dala 1,500 nan ba da jimawa ba idan har wannan pattern ɗin da suka nuna ya tabbata. Wadda ga nan inda shi wannan analyst ɗin ya nuna nashi chart ɗin cewa fa akwai yiwuwar ya zuba zuwa dala 1,500 idan har wannan yanayin pattern nashin da ya zana ya fita daidai. Sai kuma nan inda shi ma dai Ali wannan, wadda an san shi ai shi masani ne, babban hamshaki ne kuma babban analyst ne, shi ma yake maganan ga nashi dai pattern ɗin. To dai wannan hasashe suke yi, za mu jira mu gani, amma sun saba wani lokacin idan an yi hasashe yakan zama gaskiya a cikin kasuwan. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa duk da ɗan zuba da wannan coins yake na Ripple, amma yanayin pattern nashi da yake nuna yana nuna cewa akwai yiwuwar ma zubar da zai yi sai ta fi na yanzu, wato yanayin yana nuna coins ɗin bai da lafiya, ma'ana bai gyagije da zai iya motsa ya ba da riba ba. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa price na Shiba fa ya zuba sosai, wato ya ƙara zero ɗaya ma, inda coins ɗin ya faɗi ƙasa da key support, wato dama ai an yi wannan hasashen cewa idan ya yi ƙasa da key support akwai yiwuwar ya ƙara zero ɗaya a kan coins ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan mai mallaki na Bitcoins mai suna Max Keiser ya caccaki wannan coins ɗin na Pepe, inda coins ɗin ma ya tashi ya ba da riba da 93% duk da wannan ɗan suka da yi wa coins ɗin, amma coins ɗin ya tashi ya ba da riba, inda coins ɗin ya ba da riba da 93%. Da na daga cikin abin da yake bayyana a kan coins ɗin, yana bayyana cewa coins ɗin unregistered security ne, wato ba a mai rajista a matsayin security ba, wadda yake sukan hakan, wadda amma investors wasu da traders su hankalinsu ma bai je kai ba, wadda suka yi ma ko in kula ma ba a yi ba. Coins ɗin ma ya ci gaba da miƙewansa, ya ci gaba da sharafinsa dai a cikin kasuwa, yake ta ba da riba. Sai kuma nan inda Olaji da ya yi ƙarin haske a kai, wadda yake bayanin cewa wannan coins ɗin na Pepe coins ne da yake kan ERC20, wadda wannan coins ɗin yana da supply ƙwaya tiriliyan 420, wadda wannan coins ɗin ya samu karɓuwa sosai sosai gaskiya, ya shigo cikin kasuwa da ƙafar dama, wadda dai to yanzu ga wani shi kuma ya fara suka dangane da coins ɗin, wadda yanzu hankalin masu saka kuɗi a cikin coins ɗin zai koma kuma zuwa bincike, wadda dole yanzu za a ci gaba da bincikawa, wadda dai babu akwai manyan investors wadda ba za su saka hannunsu ba, ba za su saka kuɗinsu ba sai sun je sun bincika sosai sosai. To anan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar kuma samun sababbin update. To na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin shirin. Kada dai a manta a mana subscribing ɗin nan dai, a mana liking. Na gode, sai an ji mu.